Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗinmu. Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. A wannan bidiyon za mu koya muku yadda ake shooting film ko bidiyo haka na short video. Kafin nan, kada ka manta ka danna subscribe. Nan kalli bidiyon da muka yi shooting da waya, kuma kada ka manta ka danna subscribe. Barka da dawowa. A wancan bidiyon kaga short ɗin da muka yi. Na farko, kafin ka ɗauki bidiyo yana buƙatar tsari. Na farko shine ka san akan labarin da aka yi. An labarin tausayi ne, an me. Na uku kuma shine ka rubuta abin da zai faru a ciki. Ka tsaya ka tsara, ka rubuta, ka nemo wajen da aka yi. Farko za mu yi magana ne akan abu uku, shine yadda ake ɗauka, sauti da kala. Yanzu ba za mu fara magana akan yadda ake ɗauka. Ɗauka ya danganta da labarinka ne. Labarinka an na tausayi ne, da akwai yanayin ɗaukan da aka yi. An na abun nan ne, faɗa ne, da akwai yadda aka ɗauka. Duk yanayin yadda labarinka yake, yanayin ɗaukan da za ka yi. Farko ba mu fara magana yanayin ɗauka. Da farko, na farko wanda ake cewa wide angle, shine duka daga sama har zuwa ƙasa, daga ƙafafuwa har zuwa ƙasa, shine na farko. Na biyu da akwai medium, shine daga ƙasa zuwa cinya, daga kai zuwa cinya. Na uku shine da akwai detail, shine wanda ake nuna abu ko agogo ko wani abu ko iyaka ido akan dai wani abu za a yi wani action ake nuna shi. Yanzu za mu yi magana akan su ne kamar yanzu da kuka gani dabarun da ake ɗauka. Yawanci masu fim da kyamarori biyu suke amfani, amma da waya dabarar da ake shine za ka yi amfani da kyamara ɗaya. Farko, yadda kuka gani ai a bidiyon mu, an yi ɗauka ta baya, an yi ɗauka ta gaba, an yi full kuma na body. Wannan sirrin shine kowane ɗauka. Yanzu misali an nace zan fara na wide angle, na ajiye kyamara na, zan fara ɗaukan, zan ce fara tun daga farko ne action ɗin da zai an yi, sai na gama sai na tsayar. An za a iyaka nan shot ɗin, sai na ce ya ƙara maimaitawa tun daga farko, sai a yi. An za a iyaka na detail da ake, sai a ƙara maimaitawa saboda kan mu samu matsala wajen editing. An ya kasance a wajen shooting ɗin bidiyon ka kai over shooting, kai shooting bidiyoyi da yawa yadda a wajen editing zaka iya replacing ɗinsu da wani abu. Na biyu shine za mu yi magana akan sauti. Sauti shine zai faɗi abin da kake nufi a abun nan a bidiyo. Kamar yadda kuka gani, wannan sautin da muka sa dan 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 yana nuna da akwai abin da yake faruwa. Sauti shine yake na biyu da yake isar da saƙon da abin da yake faruwa. Akwai an labarin tausayi ne da akwai yawanci an fi sa mai sauti mai da abu ko waƙa mai slow. An labarin irin faɗa ne ko wani abu, an fi sa mai sauti mai gudu, ko wani an na tsoratarwa ne biyu. To na farko, kafin ka fara ma shooting bidiyo, ka san wani irin sauti za ka yi amfani da shi, yanayin bidiyon ka, yanayin sauti. Kada ka manta ka danna subscribe. A next bidiyon mu za mu ci gaba akan, za mu tashi akan haske, daga akan yanayin yadda aka ɗauki ma sauti, magana ya fito tatar. Kada ka manta ka subscribe kuma kai comment akan wannan bidiyon.